يغشى أمانينا، فنحن من فرقة سلوى تمزقنا وتملأ الجوف زقوما وغسلينا.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai sauraron Albarka Radio FM Bauchi kan mita 97.5, barkamu da sake kasancewa da kai ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata. Kamar yadda aka saba, shirin Matambayi Baya Ɓata yana zuwa muku ne a duk ranakun Lahadi a daidai wannan lokaci, shiri mai zango uku da a zangon farko muke komawa ga malam dan bamu tsarabar da ya zo mana da ita na jan hankali.
حتى ما نعمل للدنيا ونعشقها كأننا فوق ظهر الأرض.
Zango na biyu na shirin ne muke karanto wasu daga cikin tambayoyin da kuke aiko mana ta kafar SMS, wanda mun riga mun wallafa wasu daga cikin tambayoyin. Idan lokaci ya bamu dama za mu karanto su wa malam ya baku amsa. Sai zango na uku na ƙarshe da za mu buɗe muku layi ku kira kai tsaye ku yi tambayoyinku kamar yadda aka saba a duk mako. Muhammad Sani Mu'azu ne yake marabtar ku ta cikin shirin da kuke iya sauraron mu daga ko'ina a faɗin birnin Bauchi da kewaye akan mita 97.5 zangon FM Albarka Radio, da ma masu iya sauraron mu a ko'ina a faɗin duniya ta adireshin albarkaradio.com, har ma da masu iya kallon mu da sauraron mu idan kuka bibiye mu a shafinmu na Facebook Albarka Radio, ko waɗanda za su saurari shirin a baya masu bibiyar mu ta kafafen mu daban-daban, musamman kafar nan ta WhatsApp da ake tura muku shirin a duk mako idan aka kammala shi. Har waɗanda ke iya sauraron shirin daga baya, kuna da damar turo tambayoyinku kuma za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mu karanto su malam. Ku ci gaba da turo su akan 07061212378. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu mai da mu ga Dr. Ibrahim Adam Umar Disina, wanda tuni ya shigo ɗakin watsa shirye-shiryen namu don jin yau wace tsaraba aka zo masu sauraro da ita. Akramakallah, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ‘Yan uwa masu jin mu da sauraron mu a duk inda kuke, ina mana sallamar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, mai sama mai ƙasa, buwayi gagara misali, da ya yi mu musulmai ya kuma ni'imta mu da lafiya. Yau abin da za mu yi tsokaci a kansa shine aikin haji. Duba da cewa yanzu kallo ya fara komawa Maka, kuma alhazanmu na jihar Bauchi, inda daga nan ne muke wannan shirye-shirye, har da yawa daga cikinsu sun tafi zuwa ƙasa mai tsarki. To mu ma da muke zaune a gida, akwai buƙatar mu tunatar da juna wannan falalar abin da muke ciki. Na san shi yasa hatta kafafen watsa labarai kuke shirye-shirye na musamman don bibiyar wannan al'amari na aikin hajji, saboda yadda kuka san matsayinsa da kuma yadda yake da wato girma a idanun musulmai. Shi aikin hajji ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar ya rawaita a cikin Bukhari da Muslim. Buniyal Islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illallah. Cikin su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce wa hajjil bait. Malam Muhammad Sani, banda wannan, wato shi aikin haji yana daga cikin mafiya girma da daraja da matsayi cikin ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda. Imam Bukhari ya ambace shi a Kitabul Hajj cewa ta tambayi manzon Allah, take cewa: ya Rasulullahi, ina so ka faɗa min cikin dangin ayyuka kan wanne ne yafi matsayi, wanne ne yafi daraja, wanda ma yafi jihadi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, banda dai abin da yafi jihadi, lakin afdalul jihadi hajjun mabrur.
Mafificin jihadi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce mata shine aikin haji da yake kubutacce. Aikin hajin da ake cewa kubutacce shine aikin hajin da aka yi shi ba tare da yasasshiyar magana ko saɓon Allah, aka kuma yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Aka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai. Sannan ‘yan uwana mata, ya kamata su sani cewa saboda girman aikin haji har sai aka ce shine ma jihadinsu. Kamar yadda Nana Aisha, Allah shi kara mata yadda, take cewa ya Rasulullahi, hal alal jihadi, hal alal nisa'i jihadun, shin akwai jihadi akan mata? Sai manzon Allah ce ƙwarai, alaihinna jihadun la qitala fihi. Suna da jihadi, akwai abin da za su yi da ya kai jihadi, sai dai jihadin su babu faɗa a ciki, babu sara da suka da duk wani abin da yake faɗa a ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata a shine aikin haji. Banda wannan, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewa aikin haji kubutacce bai da sakamako a gurin Allah sai dai gidan aljanna. Alhajjul mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Malam Muhammad Sani, ai ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce duk wanda ya je aikin haji bai yasasshiyar magana ba, bai saba ma Allah ba, bai yi fasikanci ba, a ada ka yawma waladatu ummuhu, zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. Kaga yaron da aka haifa yau ai ba shi da zunubi, sai ma ya ɗan girma ya yi shekaru har ya balaga gabanin a fara rubuta masa wani abu na zunubi. Malam Muhammad Sani, ko ka san cewa yawaita zuwa aikin haji yana daga cikin abin da ke jawo mutum arziki?
Na'am.
Yama yakan ma bunƙasa tattalin arzikinka.
Duk da kuɗin ake kashewa.
Kuma Eh, kuɗi ai dama shi kuɗi ai sai an kashe shi sa'annan yake jawowa kuɗi, kamar yadda sai ka zuba kuɗinka a kasuwa sa'annan ka samu riba. Hakan nan sa kuɗi a cikin aikin hajji yakan jawo a haɓakar kasuwancinka ya kuma bunƙasa shi. A cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innal mutaba'ata bainahuma tanfi al-faqra wadh-dhunuba kama yanfi al-kiru khabath al-hadidi. Cewa ku yawaita aikin haji da umra domin yawaita su suna kawar da talauci, suna kawar da zunubi kamar yadda ziga-zigin maƙeri kan kawar da ɓataccen ƙarfe, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi ya ce tawagar Allah cikinsu akwai mahajjata. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa alghazi fi sabilillah wal Hajj wal mu'tamiru wafdullahi da'ahum fa ajabuhu wa sa'aluhu fa a'tahum. Cewa wanda ya fita jihadi dan ɗaga kalmar Allah, da kuma wanda ya je aikin haji, da wanda ya je umra, a wafdullah, dukansu tawagar Allah ne. Sun kira Allah, sai Allah ya amsa musu, ko Allah ya kiraye su sai suka amsa kiran Allah, suka kuma roƙe shi sai Allah ya ba su. Wannan hadisi yana cikin Sunan Ibn Majah, kuma hadisi ne ingantacce. Bari in yi matashiya wa masu sauraron mu su sani cewa wato aikin hajji duk wanda kaga ya samu damar zuwa, baiwa ce ta musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa. Wani zaka ga ga kuɗin amma ba lafiya, wani ga lafiyar amma ba kuɗin, wani sai ka ga ga kuɗin ga lafiyar amma kuma sai wani uzuri ya bujuro masa, wani ma sai ga sha'awar abin baya yi. Na san wasu daga cikin manyan masu hali da suka mutu amma Allah Maɗaukakin sarki bai ni'imta su da zuwa aikin hajji ba.
Asalin zancen shine lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarci Annabi Ibrahim da ɗansa Ismail da su je su sake kwaskwarima wa ɗakin Ka'aba bayan ɗakin ya ruguje. Kamar da Allah ya ba da labarin haka cikin Alƙur'ani, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Bayan sun kammala kwaskwarimar, sun sake gina ɗakin Ka'aba, sai kuma Allah ya umarci Annabi Ibrahim cewa yayi kuwa cikin mutane, yayi shela cikin mutane, ya kwarara kira cikin mutane, kamar yadda Allah ya ba da labarin hakan a suratul Hajji. Wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum. Cewa ka kwarara kira a cikin mutane, ka yi kuwa a cikin mutane, jama'a za su amsa maka, za su zo inda kake da niyyar aikin haji. Wasu suna matafiya ƙafa, wasu suna mahaya, wasu ma za su ɓarko ta cikin ruwa ne, wasu kuma a zamanin yau za su zo ta sararin samaniya ne. Har kamar da Abu Abdullahi al-Naisaburi a cikin littafinsa Al-Mustadrak ya rawaita cewa da Allah ya umarci Annabi Ibrahim da wannan umarni, sai ce, ya Allah, to yaya za a yi su ji? Sai ya kashe masa kai kira wa alaina al-balagh, amma isarwar tamu ce. Shi yasa duk wanda zai je aikin haji, ko da baya raye a wancan lokaci, kurwarsa ta amsa. Wani abin ban sha'awa shine wanda zai fara aikin haji ko umra yana buɗewa ne da cewa labbaik Allahumma hijjatan ko labbaik Allahumma umratan. Allah, na amsa maka da aikin haji. Allah, na amsa maka umrar da aka kira ni. Wa ya kira ka? Ai duk wanda ka ji ya amsa, to an kira shi. Wane kira? Shine kiran da aka yi masa tun gabanin mai yiwuwa a haife shi ko a haifi kakan kakan kakansa, tun gabanin aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar da Allah ya ba da labari. Shi yasa ma malam Bahaushe ke cewa haji kiran Allah ne. To ba abin da ake nufi kiran Allah ba wai sai mai damar zuwa ba. Ana nufin cewa duk wanda kaga ya je aikin haji, ya amsa kiran Annabi Ibrahima alaihi salatu wassalam. Da wannan muke fata wa alhazanmu, kamar yadda suka fara tafiya lafiya, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kai su lafiya. Kuma muna musu nasiha da waɗannan abubuwa. Farko dai, kulawa da neman sani da tambaya kan abin da ya shige musu duhu kan lamarin aikin hajjinsu. Dan ba girin girin ba ta yi mai. Ba wai aikin hajjin ba, ka je ka yi aikin hajji karɓaɓɓe. Aikin hajjinka kuwa karɓaɓɓe ba zai zamto karɓaɓɓe ba. Aikin hajjinka ba zai zamto karɓaɓɓe ba. Dole sai in ya dace da irin aikin hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san Annabi sau ɗaya ya taɓa yin aikin hajji. Shine aikin hajjinsa na farko, shine kuma aikin hajjinsa na ƙarshe a cikin musulunci. Dai sau ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi aikin hajji. Lokacin da manzon Allah ya kammala aikin hajjinsa ya dawo, to da ake cikin wato aikin hajjin, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa: khudhu anni manasikakum la'alli la ahujju ba'da ami hadha. Ku karɓi, ku koyi, ku ga yadda nake yin aikin haji, ku koya daga gare ni dan kuma ku yi. Mai yiwuwa daga bana ba zan ƙara aikin haji ba. Kuma haka abu ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan haka da kwana 81 sallallahu alaihi wasallama ya ce ga garin ku nan, bi abi huwa ummi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka, kamar da muka sani cewa man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa radd, duk wanda ya aikin da ba mu muka saka shi ba, wai koyi ba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ya je can ya nemi ladan aikin hajjinsa ko umrarsa a wani gurin da ba gurin Allah ba, ba don bai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na biyu, wanda ya fi wani farkon muhimmanci, shine ya tabbata ya yi dan Allah. Dan duk abin da mutum ya yi ba dan Allah ba, Allah Maɗaukakin sarki baya ba da lada kawai dan aiki. Dole sai in mutum ya yi dan Allah Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Allah madaukakin sarki na karɓan aikin da aka yi shi ne dan shi. Sannan na biyu, ya kamata mutum ya zamto mai yawan tambaya. Inda ma son samu ne, hukumomin alhazai ya kamata a ce irin malaman da ake ɗiba malaman bita, a ringa manna lambobinsu a gidajen alhazai ko guraren taruwar alhazai, ko a ringa rabawa alhazai lambobin ma, saboda ai abin da ya kai malam kenan. Malam kuma ai ba shi da aikin da ya wuce a tambaye shi ya ba da fatawa. Waɗannan idan su hukumar sun ɗauki dama waɗanda suka cancanta su yi ba a yi fatawar nan, in kuma ba a yi irin abin da muka saba a ƙasar mu ba, komai a yi shi bisa a alfarma, za a ɗabi la'alla waɗanda suka yi siyasa ko wanda suke goyon baya, ba za a kwashi 'yan adawa ba. Kada wani fa ya ce da manufa nake nufin wannan zancen. Ni ba alaƙa namun zance na, in wani abu nake nufi zan faɗa yadda ya kamata. Kawai zance ne irin na wa'azi, ban san su aka ɗiba ba, ban san waye ba ɗiba ba, balle wani ya ce ko dai da su wane yake. La, inda su wane nake na san me zan faɗa, kuma ba abin da ya sa ma zan yi da su wane, don ba wanda ke gaba na, in ba abin da na sa a gaba nake yi ba. Saboda haka bayan Allah, wannan nasiha ce, domin nasiha akan yi wa shugabanni, akan yi kuma nasiha ce wacce take ta gaba ɗaya. Mutanen Bauchi za su amfana da ita, wasu ma wanda ba 'yan Bauchi ba in suka ji za su iya amfana da ita. Saboda haka jama'a, ku maƙalƙale wa malamanku, ku ringa musu tambayoyi kan duk abin da ya shige muku duhu. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Qur'ani yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi waɗanda suka sani in ku ba ku sani ba. Fas'al bihi khabira, ka san wanda tambayi wanda yake masani gogegge akan lamarin. Wala yunabbi'uka mithlu khabir, ba wanda zai baka bayani kamar wanda yake masani akan abu ko gogegge akan abu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi na cewa ala innamal ayyu shifa'ul ayyi su'al, ku saurara lalle maganin jahilci shine tambaya. Saboda haka sannan abu na gaba wanda yake da muhimmanci, shi ma yakan rusa ayyukan alhazai ba tare da sun sani ba, ko ya rage wa aikin wato matsayi, ya gurgunta shi, ya wato lankwasar da shi, ya sa shi ya doro, shine rashin biyayya wa shugabanci. Ba yanda al'umma za ta rayu dole sai da shugabanci. Yana daga cikin guraren da za ka ga mutane suna yawan bijirewa akwai a aikin hajji, saboda da yawa daga cikin masu zuwa aikin hajji isassu ne. Shi kuma wanda yake jin isasshe da Allah ya saba ba da umarni, to yanzu an saka shi a tsukin da shi ba kowa ba ne ba, sai ga yana kamar ƙoƙarin bijirewa a shugabanni, ya gwada musu matsayinsa a nan gida. Duk wannan abin a ganina shaiɗan ne ke wato tuna maka shi saboda ya ɓata maka aikin hajjinka, saboda aikin hajji ba zai zamto kubutacce karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wa ta'ala ba sai in babu jayayya, babu hayaniya, babu bore, babu tawaye, babu irin waɗannan duk abubuwan da suke fitina a ciki. Kai garin da zaka je gari ne mai aminci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shi a cikin Alƙur'ani albaladul amin, gari mai aminci. Wani garin da aka ce ko wani mummunan aiki ka ƙudurta za ka yi a cikinsa, ko da baka aikata ba, Allah zai kama ka. Babu wani guri, babu wani aikin da kawai don ƙudurtawa in kai za ka yi laifi Allah zai kama ka. Bal ma a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza an ummati ma haddasat biha nafsaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Allah madaukakin sarki ya kawar da kai wa al'umma ta kan abin da ta aikata, matuƙar dai a zuciyarta ne, in bata furta ko ta yi aiki da gaɓanta ba. Duk abin da kai a zuciya Allah baya kama ka, amma banda niyyar laifi a aikin hajji. Har kata da ake rawaitowa cewa ba ma wai sai ka je makan ba, yanzu ko daga gida ne gabanin ka shiga niyyar aikin hajji ka niyan cewa za ka yi wani laifi in ka je aikin hajji, to fa Allah maɗaukakin sarki tun daga yanzu zai fara kama ka tun baka shiga ihrami ba. Ka san wasu sukan je bari su je su yi tawaye saboda gwamnatin ba tasu ba ne ba ko ba ta suke goyon baya ba. Na taɓa samun mutum wanda lokacin ina aikin hajji cikin jami'an alhazai, muka yi da shi ya je a Arfa, Ya ce ba zai yi ba, saboda a ganinsa wai gwamnan lokacin baya ra'ayinsa. Amma muna tsammanin kamar wannan ya ɗan sami taɓuwa ne, tunda ana yawan samun taɓuwa a aikin haji. In ka kira wani Bafulatani, a to wato wala ina Babarbare, ai dole more akan su. Yawa ka wani Bafulatani ya waye gari ya gan shi a filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz, falau ya ga ko ina mai haske. Muna yana fitowa muna ce ba mu fasfo ɗinsa, kawai sai a na kare. A shaida na akan haka Malam Ahmad Na'ibi limamin babban masallaci na gari ya fita a guje, ba mu iya ganin sa ba sai da za a tafi Arfa. Wata kuma mun taɓa ce mata, baiwar Allah, bismillah, kawo fasfo ɗinki. Ta yi zuru zuru ta kalli kawai da ta ga haske, kawai ta dubi fuska ta gaura min mari. To irin waɗannan abubuwa akwai su a cikin aikin hajji masu ban mamaki. Saboda haka lalle wato yin biyayya wa shugabanci ba ƙaramin abu ne da zai tara maka lada ba. Bayan mu ɗabi'ar mu mun saba duk wani abin da yake kira ne na shugabanni, sha'awa muke mu bijire musu, ko wato a lokacin ne muke ƙoƙarin gwada musu ramuwar gayya na abin da muke ganin suke mana na laifi. Wannan kaga da shirme ne, ai ibada ce, ba abin da zai amfane ka. Shaiɗan ne ma a gani na yake zuga mutane saboda su yi ɓarin a aikin hajjin su. Wannan abubuwa idan ya zamto cewa akwai su, insha Allah za ga an ci nasara a cikin aikin hajji. Kuma kada mutum ya damu ɗan wahalhalun da za a sha, mutane ba zai yiwu a ce dai aikin hajji wai a ce komai an shirya shi ya tafi daidai ba matsala ba wahala, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai in ba aikin hajjin ba. Kamar da Imam Muslim ya rawaita, akwai wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya bi tawagar su manzon Allah, sai suka ɓace masa za su je Arfa. Ya ce duk wani dutse da ke kewayen nan ba dutsen da bai hau ya kewaya ba yana neman su manzon Allah, tun da hantsi bai sami inda su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke ba, har sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama yana niyan a fita daga Arfa bayan dare yayi, manzon Allah ya ce masa ba komai, tsayuwan da yayi ta yi masa a matsayin tsayuwar Arfa. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga garin Makka ran sallah, a zaman da yake a Mina a lokacin ya sha tambayoyi. Wannan zai ce, ya Rasulullahi, na yi kaza ban yi kaza ba. Manzo Allah ce ba komai. Wani ce na gabatar da kaza gabanin kaza, sai manzo Allah ce masa na ba komai. Tambayoyi aka yi wa manzon Allah, har marawacin hadisin Jabir dan Abdullahi ke cewa fa ma ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yawma idin an shay'in quddima aw ukhira illa qala fa'al wala haraja. Ba a tambayi manzon Allah a wannan rana ba kan wani abu cewa na gabatar da abu kaza kan kaza ko ban yi kaza ba sai da ne kaza, sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa if'al wala haraja, kai babu komai a kanka. Bari in karkare da bushara wa mahaddisin da suka rage ko wanda wannan shiri zai kai musu. Malam Muhammad Sani, ka san wani abu? Saboda gwagwarmaya da ke cikin aikin haji, domin aikin haji akwai ɗawainiya, akwai gwagwarmaya, akwai faɗi tashi, shi yasa ma aka kira shi jihadin mata. Wani daɗin abu shine babu wani abu a musulunci da za ka yi wanda zai iya ɓata maka aikin hajjinka in banda abu guda. Inda cikin abubuwan da aka hana ka ne, shine saduwa da iyali gabanin ka je kai tawaful ifada. Shine kawai wanda in kai shikenan aikin hajjinka ya riga ya ruguje, babu wani abin da za ka iya gyara shi. Amma in ba haka ba, duk wani matsalar da ka shiga aikin hajji in ka yanka shikenan ya tada komaɗar da aikin hajjin ka ya samu. Kamar yadda aikin hajji abu ɗaya ne wanda za ka ce in baka yi shi a ranar ba, in ban da niyya, wanda kuma niyya ka gane, baka yi shi a ranar ba ko in baka yi shi ba gaba ɗaya shikenan aikin hajjin ka ya rushe. Shine a tsayuwan Arfa, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi har yana cewa alhajju Arafa, ƙashin bayan aikin haji, the backbone of aikin haji shine Arfa. Saboda haka mun ɗauki lokaci muna magana akan wannan abu, amma dai muna so ya zanto tsaraba cewa alhazai daga wannan shiri. Fatan mu Allah subhanahu wata'ala ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya, kuma su sanya mu a cikin addu'a. Kada su manta su sanya ƙasar mu a cikin addu'a, kada su manta sanya shugabannin mu a cikin addu'a, su roƙi Allah subhanahu wata'ala dukkan alherin duniya da lahira. Tattalin arzikin ƙasar mu Ubangiji Allah ya bunƙasa shi, ya zanto cewa mu ma koma rayu kamar yadda sauran al'ummomin duniya suke rayuwa a yau.
Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, duk da mun ɗauki lokaci, waɗanda kaman ba su da lafiya ba za su iya ba suka ji waɗannan falala. Akwai dama ne da za su iya ɗaukar nauyin wasu su je su yi, za su iya samun waɗannan falala?
Yana daga cikin rashin morewa da wasu masu hali ba sa yi. Yana daga cikin abubuwan da ba a yin sa a cikin al'ummata shine ɗaukan nauyin wani ya je aikin haji a maimakon wani. Sharaɗin wanda za ka ɗauka kaɗai shine ya zamto cewa ya taɓa yin aikin haji. Lokacin muna ɗalibai a jami'ar musulunci ta Madina, a duk shekara bayan aikin hajji mu na farko sai kuma mun yi abin da kiransa Shubruma. Domin yana daga cikin abubuwan da muke samun ƙaruwar tattalin arzikinmu, mu inganta shi, mu ɗan samu abin da za mu dawo da shi gida a lokacin aikin hajji. Sai a ce ga wani tsoho daga Najran ko wani tsoho daga Imarat, a samu wani ɗalibin ilimi ya masa aikin hajji saboda gashi bai samu damar zuwa aikin hajji ba, ko kuma dai yana so ya aikin hajji na tatawwu'i. Dalili kan haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da Imam Ahmad ya rawaito, yana tawafi sai ya ji wani na cewa labbaika an Shubruma, ma'ana yana ɗaura aniyar aikin hajji amma wa wani Shubruma. Sai manzo Allah ce waye Shubruma? Sai ya ce wani ne wanda ya turo shi dan ya yi masa aikin hajji. Sai manzo Allah ce to kai din kayi aikin hajji? Sai ya ce a'a, ban yi nawa na farali ba. Sai manzo Allah ce masa ka yi wa kanka aikin hajji sa'an nan ka je ka yi wa Shubruma. Saboda haka zai yi mutum yana da mahaifinsa, yana da wani nasa wanda bai samu damar aikin hajji ba, wanda kuma zai iya masa. To a irin wannan gurin, maimakon a ce bari ka ɗauki wata babarka wacce ita ma bata san ya aiki aikin hajji ba, kai dai ka ce je ki wa baba aikin hajji, ko ka ce sai da kai kankaran kanka, sai ka dubi wani ƙyanƙyareren almajiri wanda ka san wannan zai maka aikin hajji gwaggwaɓa, wanda zai tara wa babanka lada da yawa, sai ka ce masa je ka yi masa aikin hajji. Ko masu hali wanda ba su samu damar zuwa ba shekara, sai ka ce aje wane ya yi maka aikin hajji. Duk da ke cewa akwai tattaunawa tsakanin malamai cewa aikin hajjin da wani ke iya wani dole sai na wajibi ne, ko kuma aikin hajjin a tatawwu'i ma wani kan iya ma wani. Allahu a'lam.
To Allah sa masu dukiya sun ji.
يفرج كربا فات يضنينا ويزرع الورد فينا والرياحين.
Yanzu kan kai tsaye bari mu je ga tambayoyin da kuka turo mana. Ku ci gaba da turo su akan 07061212378 kamar yadda muka sha faɗa. Saƙo kaɗai na SMS za ku turo a wannan lamba.
بالجهالة قد خابت مساعينا.
Akramakallah, tambayar farko yau cewa take menene hukuncin bawa kaka, wato za ka ba wa manomi kuɗi shi kuma ya baka amfanin gona?
Ba laifi ba ne ba. Ba kuma riba ba ne ba. Kai ne kake da kuɗi ko kake da buhunan shinkafa misali. Shi manomi bai da abin da zai ci amma kuma yana so ya noma, sai ka ba shi buhun shinkafa bayan an kammala aikin an noma kuma ya baka. Hakan nan irin abin da ake yi na a ba mutane taki ko a ba mutane kuɗi, sai dai kawai ƙa'idar wannan abun lokacin da ka bayar ɗin za a yi cinikin a buhun. Misali cewa ya siye shi ko zai siye shi a kaka akan ₦10,000 ne, to ko da lokacin kakan kuɗin buhun ya wuce ₦10,000, ba ka da damar da za ka ce za ka warware ko sai an ƙara maka. Amma dai ba da kaka wani abu ne wanda ya halatta kuma abu ne wanda ke taimakawa a al'umma. Ko ni da nake magana nan wani lokaci na kan yi da wasu masu buƙata, amma kada wani ya zo ya nemi cewa shi ma yana so yi masa bai ba da kaka da ne nake magana.
A masa ba da
Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Wannan ta ce ko yaushe ana koya masa mota ne sai aka samu kuskure har wani ya mutu. Shin ya hukuncin haka a musulunci?
Ai kuskuren kenan. Saboda haka da wanda ya iya mota da mai koyar da mota da ma direba wanda ake koya masa mota, duk wanda ya yi kuskure ya kashe wani ba da gangan ba, hukuncin da yake kan wanda ya kashe wani ba da gangan ba ya hau kansa. Dole ya zamto cewa ya yi azumi guda 60 a jere. Wallahu a'lam.
Menene hukuncin mijin da yake taɗi da wasu mata a social media har ya kai ga matarsa idan tana masa magana baya kula ta?
Ai abu ne a fili, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Wannan social media da waya gaba ɗaya Tana daga cikin musifar zamani, kuma takan raba aure da yawa, yakan haifar da saɓani da yawa, yakan haɗa rigima da yawa. Ya zamto wajibi a matsayinka na mai hankali, kowane abu ka ringa bashi matsayinsa daidai ruwa daidai gari. Sai ka duba ka ga tsakanin matarka da wayarka wacce ce ta fi maka matsayi. Kaga dai mun san rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ba wa iyalansa lokaci, har ma Imam Bukhari ya yi babi, babu samari ma'al ahl, babi da ke magana akan matsayin yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke hira da iyalinsa. Imam Muslim a cikin littafinsa Al-Jami'u Sahih, babul mu'ashara, Imam Nawawi wa abun babi da shi cewa kyakkyawar mu'ashara da iyali, husnul mu'asharati ma'al ahli. Sai kawo hadisin nan shahararre, hadisin Ummu Zar, wacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Ana Aisha ta zaunar da manzon Allah ta bashi labarin mata bayan mata har guda 11 a ƙasar Yaman da aka taɓa yi, wanda suka yi alkawari za su ba da bayanin halin mijinsu ba tare da kuma kowa ta yi ƙarya ko ta yi ƙarin gishiri ko ta rage ko ta daɗa ba. Malam Muhammad Sani, wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci, ba wa iyalinka lokaci. Amma social media galibi mutum yana yin mu'amala ne da wanda bai san hakikaninsa ba. Domin duk mafiya yawan abin da kake gani a social media ai ba gaskiya ba ne ba. Wata wanda sai ta yi kwalliya, inda za ka ganta a social media, a wajen social media za ka ganta wata bursansuna ce. Wani wanda za ka ji maganganu masu kyau tare da shi, inda za ka gan shi a wajen social media din ba haka yake ba. Saboda haka mutum ne ya bar hakika ya koma yana rayuwa da abin da yake gaibu. Ita matan nan da kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abokanan zaman ku ne, abokanan taimakekeniya ne tsakanin ku, awanun lakum. Kuma Qur'ani ya ce wala hunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna daraja. Yanda kai kake so su baka lokaci, in kana magana su saurare ka, in kana magana su tara hankali, su zamto cewa kai suke nufata, inda za ta ɗauki ta hira da wani ko da ɗan uwanta ne, in kuna tattaunawa da ita sai ka ji kishi ko damuwa ta kama ko ma har kai faɗa. To bawan Allah, ai wani irin cin fuska ne yafi a ce ga iyalinka tana tare da kai, sa'annan kuma ka juya mata ka je kana yin hira da wata ƙazamiya wacce ma baka san ya take bisa haƙiƙaninta ba. Saboda haka bayan Allah, da yawa daga cikin matayen da kuke gani, kuke kallon su ko a waje ko a social media suke burge ku da irin kwalliyar da suke, inda za ku kintsa iyalanku, ku samar musu da yanayi wanda yake za su iya wannan kwalliyar, da yawa daga cikin su sun fi waɗannan, wato ba zan ce karuwai ba, amma dai galibin su ba wai kamammu ba ne ba cikin matan da ke wannan abu. Tunda wacce so ta yi ringa rawa tana gwatso, ita take ɗage maka hankali, tana magana tana gwada soyayya, inda kura za ta yi maganin zawo yi wa kanta ba. Ai muna ganin masu tarbiyyar da yawa daga cikinsu ba sa iya zaman aure, labaransu abu ne a fili wanda yake kowa na karantawa. Na'am.
Saka wannan ya ce mahaifiyarsa ne take hulɗa da masu zuwa wajen bokaye, har ma tana bin su, sai ya kasance suna mata nasiha a gabansu sai ta nuna tana jin tsoron Allah, amma kuma ba haka ba ne. Shine sai ya ɗauki matakin daina magana da abokan zuwan nata, sai ita kuma ta fara fushi da shi. Me hukuncin haka?
Farko dai mahaifiyarka ko da tana aikata kafirci, ko da kafira ce, ko da tana zuwa gurin boka, ita dai mahaifiyarka baka da dalilin da zaka yanke mata alaƙa ko kuma ka ce ka daina mata magana, saboda inda Qur'ani ya faɗa cewa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, iyayenka girman su, a duk da haka ko ba sa ba ku addini guda, ku kyautata musu, ku yi abin da ya kamata gare su a nan duniya. Ka san duk wani zunubi bayan kafirci yake, amma duk wani wanda yake ba haka yake gare ka ba kamar mahaifiyanka, idan ya zamto yana aikata wani laifi, kuma laifin da kake tsoron kada kai ma ya shafe ka, ko da ya zamto cewa wannan wa'azi ne da gani ga ware ya ishi ne tsoron Allah, ƙaurace masa da kai mewa hakan zai dame shi, wannan ka ƙaurace masa daidai ne, musamman ma idan ya biyo bayan nasiha da faɗakarwa, ka yi iyakar ƙoƙarinka, sai zamto cewa ba za ka ba kaga babu alamar canji, ko kuma yana nema ma ya mamaye ka ko ya raɓe ka, irin wannan abun ƙaurace masa daidai ne. Ita kuma mahaifiyar, abin da za mu ce mata ta ji tsoron Allah. Wannan abin da ɗanta ko ‘yarta ke ƙoƙarin gwada mata shine hanyar daidai, shine abin da zai ɓullar da ita, shine abin da zai shigar da ita aljanna. A ƴan dabo da bokaye da ƴan bugun ƙasa Ba inda za su kai ki in ba raba ki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko shigar da ke wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa man ata kahinan aw arrafan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Wanda ya je gurin boka ko dan dabo ya gaskata abin da bokan ko dan daban ya ke faɗa masa, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafirce ma abin da aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Saka mace ce ta je asibiti, likita ya gano cewa idan har mijinta ba zai rinƙa kasancewa tare da ita ba, to za ta iya samun matsala a mahaifanta saboda ta kasance mai yawan sha'awa, dan yanzu haka ma ƙwan haihuwa ya kumbura a cikinta. To shine mijin ya ce zai tafi da ita inda yake, shine ɗayan matarsa ta ce bata yafe ba, shi kuma mijin yana tsoro kar Allah ya kama shi akan rashin lafiyan ɗayan matar. Meye mafita, malam?
In dai har mutum zai iya tafiya da iyalinsa ɗaya inda yake, ba abin da zai hana shi da tafiya da biyu. Saboda haka abin da za mu ce, irin wannan uzuri bai zamto uzuri karɓaɓɓe a shari'a da zai hana ka kai adalci tsakanin iyalanka ba. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana lahu imra'atani wa mala ila ihdahuma ja'a yawm al-qiyamati wa shaqquhu al-aymanu ma'ilun. Duk wanda ke da mata guda biyu ya karkata, ya ɗauki ɗayar a matsayin mowa, ɗayar kuma ya ajiye ta a matsayin bora, zai zo ranar gobe kiyama ɓangaren sa na dama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a shanye. Saboda haka a dai nemo wata hanyar ba wannan ba. Wallahu a'lam.
Na ga malam ya amsa tambayar mu ta ƙarshe ma da take cewa da Allah ayi nasiha wa maza, ta ce wallahi yawanci ba sa adalci tsakanin matansu, sukan fifita ɗaya kan ɗaya. Ga malam har ya kawo hadisi, na ga an amsa biyu a cikin ɗaya. Wannan ya ce
To amma duk da haka malam, ya kamata su ma matan su san cewa me ake nufi Da adalci.
da adalci.
Wasu daga cikin iyalaina ta bani labari cewa ta je wani wuri tarar da ana magana ta akan wannan shiri cewa na ba da wata fatawa wanda a cikinsa akwai rashin adalci. Aka sarfe ni sosai. Tana haka ta yi haƙuri ta wuce. Abinda yake faruwa, Malam Muhammad Sani, abinda ake nufi fa adalci shine abinda shari'a ta ce adalci. Abinda yake zalunci shine abinda shari'a ta ce zalunci. Ba wai abinda kike gani shine zalunci shine zalunci, ko abinda kike gani shine adalci shine adalci ba. Yanzu kaga Qur'ani da ya ce ayi adalci, manzon Allah da ya ce ayi adalci, a cikin littafin Allah, cikin Alqur'ani mai girma, Allah ce to fa akwai adalcin da ba zai taɓa yiwuwa ba. Walan tastati'u an ta'dilu bainan nikahi bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa. Ba zai taɓa yiwuwa a ce kun daidaita tsakanin matanku ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai dai abin da aka hana ku, kada ku karkata dukkan karkata, ku ƙyale ɗayar kamar hoto a cikin gida. Shine malamai suka ce abubuwa guda biyu da ba a iya adalci a kansu shine alhubbu wal jima'. Ka ji ranka cewa ya fi son saduwar aure da ɗayar akan ɗayar, ko ka fi yawaitawa da ɗayar akan ɗayar. Ɗayar ma ba zalunta kake ba, saboda yadda Allah ya halicci kowa da irin yanayinsa. In dai a ɓoye kai wannan kai da ita, wannan ba komai. Ko kuma a zuciyarka ka ji cewa ka fi son ɗayar akan ɗaya, musamman ma da yake shi so da duk wani abin da yake mu'amala ta aure, tsuntsu ne kan tashi wani lokaci da kan wannan ya koma kan waccan, gwargwadon yadda take kyautata maka, gwargwadon yadda take wato kulawa da kanta, gwargwadon yadda misali ranka zai so zuwa gare ta. Saboda haka kenan. A wannan kuma ya kamata ku karanci ku mata me ake nufi da adalci. Akwai wasu abubuwan da ba zalunci ba ne ba, amma kun ɗauka cewa zalunci ne. Akwai kuma abubuwan da kuke jin cewa adalci ne bayan kuma zalunci ne. Saboda haka babban abin da ke gabanmu shine mu tashi mu san hukunce-hukuncen wanda ke zama da sama da mata guda. Ba a yawaita wannan maganar ko a gurin karatu ko a sa littafi na musamman ko a kan laccoci. Yana da kyau mu mai da hankali kan wannan abin, saboda yanda al'ummar mu take, masu mata ɗayan su ne 'yan kaɗan. Kaga wani abu ne wanda yake ciki a cikin al'umma, to ya kamata mu fito da hukunce-hukuncensa, ko kuma wata rana mu yi tsokaci na musamman akan waɗannan hukunce-hukunce. Yana da matuƙar muhimmanci. Kwanakin baya da na taɓo maganar matsalar alkaddi wa si'aya, wata matsala ce wacce tana cikin mazhabin fiqhun Malikiyya, amma ba a cika ma tono ta ba. Shine matar da ka zauna da ita tsawon lokaci, wacce ka sha wahala da ita, la'alla lokacin da ka aure ta baka da komai, kun ɗauki tsawon rayuwar ku tare da ita, ita ku gina rayuwa. So akwai wata falala take da shi akan sauran matan, ko kuma a daidai da suke, ko za ka ɗan iya zagayawa ka ɗan kyautata mata.
Shine abin da matata tana zagi ni akan.
Allah ya saka da alkhairi.
Wanda ke son ƙarin bayani ya tambaye ka, Malam Hausa.
Akramakallah, mijinta ne ya rarraba wa 'ya'yansa gadon fili da gida, amma ita ba ta da ɗa, amma ya hana ta komai. Ina matsayin haka?
Da sake tambayar? Sake maimaitawa.
Mijinta ne ya rarraba wa 'ya'yansa gadon fili da gida, amma ita ba ta da ɗa.
Ya mutu ne shi? An taɓa raba gado?
Tun ana da rai.
To ai shine abin da ban damuwa. Ai ba a raba gado sai an mutu. Domin ba a raba gado sai an samu ɗaya daga cikin abubuwa kamar haka. Farko, a tabbatar cewa wanda mai kayan ya mutu, sannan kuma a samu su masu gada, sannan kuma a samu kayan da za a gada. To shi yanzu yana raye, yaya za a yi ya raba gadon kansa da kansa? Ba a raba gado, a dole sai an mutu. Kaga kuskuren farko kenan. So abin da ya yi kama da bayar da kyauta wa iyalansa. Shi kuma kyauta idan ka zo za ka daidaita tsakanin 'ya'yanka ne. Ba magana cewa lizzakari mislu hazil unsayin. In ka ba da gida wa namiji, to mace, yarinya mace ma gida za ka bata.
An ba ta gida.
In an zo magana lizzakari mislu hazil unsayin, sai bayan mutuwa ne. Saboda haka sai mu ce idan ka daidaita su wajen kyauta, to sai mu ce ka yi daidai. In kuma tun a nan ma baka yi kyautar daidai ba, to bayan ka mutu za a tattara kayan gaba ɗaya sai a yi sake rabawa. Saboda zalunci ne. Dalili akan haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ka shaida na ba da gona ta ta lokaci guri kaza maɗanawa ne, Nu'man bin Munzir, Nu'man bin Bashir kai, Al-Bashir bin Munzir sunan sahabin da ya haka kenan. Ya zo da ɗansa Nu'man, Bashir bin Nu'man, cewa ya Rasulullahi, ka shaida gona ta takarda guri kaza na ba wa Bashir. Sai manzo Allah yake cewa, to duk sauran ƴaƴanka ma ka ba su? Sai ya ce a'a. Sai manzo Allah ce, to ka je ka nemi wani ya maka shaida ba ni ba, fa inni la ushhidu alal jawr, dan bana shaida akan abin da yake zalunci. A wasu ruwayoyi sai ita manzo Allah ya sake tambayar sa, shin kana so su maka biyayya daidai wa daida? A sai ce eh. Sai manzo Allah ce masa, to ka daidaita kyauta tsakanin su sai su yi maka biyayya daidai wa daida. Ka je ka nemo wani ya maka shaida ba ni ba dai, fa inni la ushhidu al jawr, bana shaida kan abin da yake zalunci. Kaga wannan zalunci ne. Saboda haka mu kashe tambayar tun daga nan gurin, sauran abin da zai biyo baya dole ya rushe. Saboda haka ba a raba gado sai an mutu.
Allah ya saka.
Wallahu a'lam.
Mutum ne yake biyan buƙata na sha'awa da kansa, kuma yana so ya bari, amma ko da ya yi nadama bayan sati sai ya sake yi. Malam, me mafita don Allah?
Duk abin da mutum yake yi na laifi, lokacin da zai bari, ya bari iyakar iyawa, iyakar ƙoƙarinsa, dan Allah da gaske ke bari. Tubu ila Allah ya tawbatu nasuha, ku tuba zuwa ga Allah tuba wacce take ta gaskiya, ba tubar baƙin mazuru ba. Ya ce ya tuba amma ci gaba da satan a kaji ko a zuciyarsa tuntuni dama ba da gaske ne tuban ba, tuban gaskiya ne. Kamar da malamai suke faɗa cewa tuba sharaɗin ta zamto cewa an nadimu ala ma fata, mutum ya yi nadama kan abin da ya gabata. Wa Allah niyyatu Allah ya uda ila dhanb, yayi niyyar cewa ba zai sake wannan zunubi ba. Wa an yatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha, ya bar laifin take. Ka gane? In kuma akwai hakkin wani, kamar da Imam Nawawi ya ambata a cikin farko farkon littafin sa a Riyadus Salihin, cewa in akwai hakkin wani kuma ya maida wa mai hakki hakkinsa. In dai ka tuba da gaske, sai kuma daga baya shaiɗan ya sake janka, wannan ba zai rushe maka tubarka da kai ba. Illa iyaka sai ka sake tuba. In za a yi sau dubu, in dai da gaske ne lokacin da ka tuba, dama ba wai kawai ka ce bari ka tuba ne ba za dan ka sake dawowa ko na wani lokaci ba ne ba. To Allah madaukakin sarki yanda ba za ka gajiya wajen tuba ba, haka Allah subhanahu wataala ba zai ji gajiya wajen yi maka gafara ba. Wallahu a'lam.
Allah ya saka. Shi ne yake soyayya da budurwarsa har ya kai ga iyaye sun shiga an yi maganar aure, amma mahaifiyarta ba ta son auren, sai zamana ana ta tafiyar hawainiya. Ita kuma wacce yake nema ta kasance mai tsananin sha'awa, har ya kai ga sun kwanta kusan sau huɗu kuma tana neman ƙari. Ya yi mata bayani akan ta fito fili ta cire tsoro ta yi bayani wa iyayenta don su yi aure, amma ta ƙi. Don Allah malam, me zai idan ya haƙura da ita ya auri wata daban, ya yi laifi?
To kaga dai a nan gurin bari mu yi wa iyaye nasiha. Dama irin wannan soyayya ko dai ya zamto cewa kun daƙile ta asali, ba a bar soyayya irin ta zamani courtship ana yi haka, ana barin yara suna zuwa ƙofar gida kullum, ana ka shiga ka wuce 'ya'yanka suna a hira, ka ce in kin gama kulle gidan, ko dai irin wasu sakaci da iyaye suke. Asali a musulunci, mace in kana son ta, tuntuɓar iyayenta za ka yi don su baka izini ka neme ta. Sai sun baka izini, daga nan kuma sai maganar aure. Amma duka noman abu da irin dogon nema ga irin abin da ke Da yake haifarwa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa lam ara lil mutahabbaini misla nikah, ban ga abin da yafi dacewa da masu so da ƙaunar juna guda biyu kamar su gaggauta yin aure ba, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga da an bi shawarar manzon Allah da umarnin manzon Allah da ba a je zuwa ga wannan abu ba. Sannan na biyu, zance akan magana mai yawan sha'awa da mai ƙarancin sha'awa, wanda a cikin wannan shiri kaɗai in mun ji irin wannan koke, mutum sai ya aikata laifi sai kuma ya ƙoƙarin nema wa kansa uzurin cewa wai shi mai yawan sha'awa ne. Kowa daga ganshin nan Allah subhanahu wataala ya halicce shi da sha'awa. Qur'ani ne ya faɗa cewa zuyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Kowa yana da sha'awa. Saboda haka sai dai ta wani ta wani. To kuma maganin sha'awa ita ne gaggauta aure. Ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasari wa ahsanu lilfarji wa man lam yastati fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija. Ya ku taron samari da 'yan mata, inji manzon Allah, wanda yake da dama daga cikin ku yayi aure, fa innahu aghaddu lilbasari, yin aure ya fi rintsa idanu. Ashe dan adam inda zaka bar shi zai kalla, in ya kalla kuma zai ji daɗi, kuma in ya ji daɗi dole sha'awa ta biyo baya. Shi yasa aka ce a faɗa mu'mine maza da mu'mine mata, kowa daga cikin su ya rintsa idanu kamar da Allah subhanahu wataala ya faɗa haka cikin Alƙur'ani. Maganar cewa kuma ya sadu da ita ko an yi lalata, wannan ba rashin ƙarfin sha'awa ba dalili ba ne ba. Ƙarfin sha'awa ba dalili ba ne ba. Idan ya zanto cewa kana da ƙarfin sha'awa, bai kuma a ce bai kuma ka sa wani buri da yawa na wa za ka nema ba, sai ka nemi daidai wanda za ku iya rufa ma juna asiri da wuri ba tare da an wahalar da kai ko an ɗauki tsawon lokaci ba, in dai da gaske kake. Sannan kuma dan mutum ya yi zina da wata mata, wannan baya hana ya aure ta, domin zina baya sa matar da ka yi da ita ta zamto maka haramun. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka. Shine janaba ta kama shi, yana da ruwan alwala amma baya da na wanka, ya zai yi?
Yana da ruwan alwala amma ba shi Da na wanka.
da na wanka.
Saboda haka duk ruwan da zai ishi alwala ya kamata shi zai ishi wanka. Wankan nan ba wai sai an zuba ruwa da yawa ko bokiti guda ko rabin bokiti ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin wanka da abin da bai wuce sa'i guda ɗaya ba sallallahu alaihi wasallam. Sa'i guda ɗaya kuwa kaga bai wuce cikin ƴar babbar buta ba. To koma dai yaya ne, abin da ya tambaya akan cewa idan mutum yana da ruwa, ruwan da la'alla daidai buƙatarsa ne na sha, to kaga a nan gurin alwalar ma ba zai sai yayi ba, a wankan ma ba sai yayi ba, sai ya yi taimama. Domin kaga ruwa dama abin da ke sa taimama ko dai ga ruwa babu ruwa ko kuma ga ruwan amma taɓa shi kan iya kawo mutum lahani, lahanin nan ko rashin lafiya ko kuma zai iya jefa shi cikin wani ƙunci in ya rabu da shi. To a nan gurin musulunci ya amince masa da yayi taimama. Saboda haka in kuma ruwan kawai alwala ne ba zai ishe shi ba, to ina Allahu ta'ala alam, ina gani sai ya taimama masa. Wallahu alam.
Shin mutum zai iya
Tunda dai kaga ai ba za a yi alwala ba, dole sai an yi taimama ko? Wallahu alam. Kuma ba zan ce masa ya haɗa taimama da alwala ba, a ce ya fara yin ya wanke wani ɓangare da alwala sannan kuma ya ƙarasa taimama ba a haka. Ko a tsarki da ake cewa a haɗa tsakanin dutse da ruwa, a biɗa ne, ba daidai ba ne ba cewa ba a haɗa tsakanin dutse da ruwa. In dai tsarkin dutse tsarkin dutse gaba ɗaya kaɗai, in kuma tsarkin ruwa tsarkin ruwa gaba ɗaya.
Allah ya saka. Shin mutum zai iya rakatan alfajir a masallaci bayan an kira sallah a tsakanin minti 10 da ake ƙarawa kafin a shiga sallar asubahi?
Raka'atul fajr dama ai raka'o'i ne guda biyu da ake yi bayan ketowar alfijir gabanin a shiga sallah. Idan aka shiga sallah kuma ba a yin wata nafila sai wannan sallar kaɗai. Idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktubata. Idan aka tsaye da sallah, aka fara sallah kenan, aka yi kabbarar harama, ba maganar a sake yin wata sallah a gurin sai kuma sallar take ta farilla. Amma ya zamto cewa misali da ya ce tsammani na tambayar ta bujiro masa ne saboda ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yana yin raka'atul fajr ne a gida. La'alla shi bai samu damar yi a gida ba, zai iya raka'atul fajr ɗinsa a cikin masallaci? Amsa ita ce eh. Wallahu a'lam.
Kafin mu ko da yake tambayoyin lokaci ya riga ya ƙure, za mu bar su haka sai zuwa wani sati. Amma akramakallah, akwai batu da ka ɗauko kimanin makonni 3 da suka wuce na ƙarshen suratul Tin da kuma ƙiyama da ake cewa wa nahnu ala zalika minash shahidin. Wani bawan Allah ya kira ya ce Ka ce kamar na suratul Tin shine inganta, na suratul Qiyama bai inganta ba, yana ban dai.
Na gani wani ya tura mu a text message cewa ina ganin yana ganin na hautsina abun ne, cewa abun da ya inganta shine na suratul Tin, na suratul Qiyama ne.
Qiyama, kai kuma ka ce na suratul Tin.
Na ce na suratul Tin ne ya inganta, na suratul Qiyama bai inganta ba. Wannan shine abin da yake kwakwalwata, ba kuma na ce ba daidai bane ba. Kawai dai da ka tatar da ni da na ƙara muraja'a ma'lumat na gaba na zo. Saboda haka bana korewa, bana tabbatarwa. Na ba da fatawar da iya abin da ya zo ma kwakwalwata ne. Ina ganin Allah ba zai kama ni ba, amma kuma ya zamto mana wajibi idan muka duba muka ga ba haka ba, mu gyara shi sati mai zuwa. So sai ka tunatar da ni kafin lokacin.
Allah ya saka. Yanzu kan ku fara kira don mu je zango na ƙarshe a 07061828947. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Da wa muke tare? To, mun rasa wannan, bari mu je ga mai kira na gaba. Assalamu alaikum. Wannan ma mun rasa shi. Assalamu alaikum. To. Assalamu alaikum. To, muna samun tangarɗa da na'urar sadarwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Mu je ga tambayar ki.
Malam, ina tambaya ne akan idan ka haihu. Ka haifi ɗanka amma bai jima ba ya rasu. To da aka haife shi ubansa ya mai huɗuba da suna Aliyu. Amma kuma a gun sallah sai aka mai huɗuba da suna Ayuba.
Na'am, a gun sallah a masallaci da aka je sa suna sai aka ce Ayuba.
Eh.
Na'am.
Amma kuma to kai in da ka mai sallah da wani suna ya kamata ka mai addu'a?
To, akramakallah.
Ai suna
Tambaya na gaba.
Na'am.
Yarinya ce da na haife ta amma ita ba wata jima ba ta rasu. Sai kuma a gun wanka sai aka manta ba mata wankan gawa ba, sai aka mata wanka zalla.
Na'am.
Aka bin to me matsalan wannan wankan?
Za a ji duka insha Allah. Daga nan suna akramakallah sai na wanka.
To, wai sunan daban, sunan da aka yanka da shi daban, sunan da kuma
aka je sallan gawa aka ce Ayuba, baban shi kuma da ya masa huɗuba Aliyu ya sa masa.
To ai in an je sallar gawa ba a kiran sunan mamaci, kawai cewa ake za a yi sallah mamaci. Saboda haka namiji ne ko mace ne, saboda haka ko an kira Ayuba ko an kira Ɗanladi duka ba wannan ba kawai bane ba a gurin Allah. Allah ya kan lura da abin da ke cikin zuciyar mutane ne, ba abin da suke furtawa ba.
Na'am.
Na'am.
Ɗaya ƴar tan kuma da ta rasu aka manta ba mata wankan gawa ba, aka mata wanka kawai aka binne ta. Akwai matsala ne?
A wankan gawa idan aka yi shi da salon da yake a wankan gawa, a fara da wanke yi wa mutum tsarki, yi masa alwala, wanke ɓangaren dama, wanke kansa ɓangaren dama, ɓangaren hagu, shine cikakken wanka. Amma idan ya zanto cewa la'alla ba a samu wanda suka iya waɗannan abubuwan ba da sa masa abubuwan da ake iya saka masa na turare da kafur da wasu abubuwan da suke ƙara tsantsame shi, sai kawai aka masa wankan sabulu kamar da ake yi wa jarirai wanka, wannan ma yayi. Abin da ake nufi da wanka shine dai kada a kai shi da datti.
Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Da wa muke tare?
Muna tare da Musa daga Lushi.
Me tambayar ka Malam Musa?
Me hukuncin wanda ya tusa yana sallah kuma
Akramakallah, wanda ya tusa yana sallah.
Sallar sama ta ɓaci. Saboda ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cewa al-ainain wika'u sihha fa idza namat al-aynani istitlaqa al-wika. Cewa idanun da gansu nan su suke yi wa ƙugun mutum linzami. Idan idanun mutum suna barci to gaba ɗaya ƙugun sai zamto cewa ya sake, so zai iya yin tusa ba tare da ya sani ba. Shi yasa aka ce ake ba maganin cewa barci na karya alwala ko baya karya alwala. A dai manzo Allah sallama a cikin hadisi yake cewa idan ɗayan ku yana sallah sai yana jin wani abu a cikin sa yana yawo, to kada ko yana ko wani abu na ƙogi, kada ya bar sallah, kada ya yi sallama hatta yasma'a, hatta yajida, hatta yasma'a sautan aw yajida rihan, har sai in ya ji ƙaran fitan hutu ko kuma sai ya ji walinta. Ashe kaga tana karya alwala, an kuma babu alwala ai kaga babu sallah.
Tabbas Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Ku da dare da ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Amin amin, da wa muke tare?
Sunana Ɗanladi Garba Mutane, ina tambaya.
To bismillah.
Akan bayanin da malam yayi batun da tunanin mace wani abu shi tsakanin da shi akan batun ba a aure yana nan. Shin akwai wani matsayin abin da za ta cimmawa ne kafin ya auren ko kuma shi kansa? Wannan kiran tambaya ta biyu shine na buƙatar malam ya hankalin al'umma, musamman mu musulmai masu sallah. Mutum yakan zauna ta ya da za a yi sallama sai ya ɗaga hannayensa sama ya kammala yin tahiya. Menene matsayin wannan addini? Fatan da tashi lafiya.
To tambayar ka ta farko, Ɗan Ladi, ɗan tsaya.
Ban shi ta.
To.
Tambayar ta biyu ko abin da yake nufi cewa irin yadda idan a tahiyar ƙarshe galibi ba a yi sai tahiyar ƙarshe, wani lokaci tahiyar farko ma za ga wasu na yi. Idan ya ji cewa ya kammala tahiya gabanin ya sallama, sai ya wani ɗaga yatsunsa, yakan bar wato hannun akan cinyar amma ya ɗaga su haka alamar ya kammala kenan. Wannan ba shi da asali, ba shi da asali la a ko'ina, la a Qur'ani wala a hadisi wala a littafin fiqh. Wannan kawai al'ada ce ta Hausawa, saboda haka a daina dan sallah ba za ta zamto karɓaɓɓiya ba sai an yi ta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba na ce sallar ta ɓaci ba, amma dai ya shigar da abin ba da ba cikin sallah.
Allah ya saka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, mu je ga tambayar kai tsaye.
Ana gafarta malam.
Na'am, muna jin ki.
Aka ce ƙani iya sake matar yaya. Zai iya ta saku?
Ba gaskiya ba ne ba, ba wani kashin kan da zai sake wa yayarsa miji, yayarsa mata kai, ko kai yayan ma baya iya sakewa kai, ko mahaifin mutum baya sakewa ɗansa mata, sai dai in ya umarci yaron ya sake ta. Don a cikin Alƙur'ani Allah ya ce aw ya'fu allazi biyadihi uqdatun nikah, wanda igiyar aure ke hannunsa shine miji. Akan samu wasu lokatai yanda akan iya sake mace ko da ba da izinin miji ba ko da son sa, kamar misali idan shaidu guda biyu suka tabbatar da cewa abin da ina nufin shaidu waliyansa guda biyu suka tabbatar da cewa babu abin da ya dace da wannan aure in ba a raba shi ba, ko a ce kotu ta ga abin da ya fi dacewa da wannan auren sai a raba shi, ko kuma mace ta fanshi kanta, ko su yi zihari, ko su yi mula'ana. Waɗannan su ne abubuwan da kaɗai za su iya raba aure, amma ba haka ba wani baya kashe auren wani, ko da ko mahaifi baya iya sake matar ɗansa.
In ƙani yayi saki dai aure yana nan.
A ai kamar yayi kama da wanda ya dubi matar wani kawai ce ya sake ta.
Wa alaikum salam, mu je tambayar kai tsaye, da wa muke?
Malam, ina fata kuna nan kalau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Malam, waɗanda suke tafiya aikin hajji ne tsakani da Allah, waɗanda suke waɗanda suke jagora. Gaskiya tsakani da Allah ba a samun su ma ballantana a musu tambayoyi akan abin da yake akan aikin hajji.
To malam ya riga ya isar da saƙo tun ɗazu.
A shi yasa muka ce mun ba da shawara. Wani lokaci tunani ne da ɗan abu kaɗan ne da bisa jagoranci in ya ƙara sai ga ya ƙara bunƙasa abu. Cewa muka yi a samu ko da lambobin su a ringa raba ma alhazai ko a ringa mannawa a gidan alhazai, jama'a za su kira. Initiatives ne, kullum aikin hajji na ƙara wato bunƙasa ne. So mu a nan gurin ba za mu iya cewa abin da kika faɗa daidai ne ko kuma abin da kika faɗa kuskure ba ne ba, saboda mu ba alƙalai ba ne ba, mu ko ba observers ba ne ba. Abin da muka ce dai ya kamata a yi, in ana yi a ƙara, in ko ba a yi a yi.
Allah ya saka da alkhairi.
Wallahu a'lam.
بالجهالة قد خابت
Duka-duka ƙarshen shirin Matambayi Baya Ɓata kenan. Wani mako idan Allah ya kai mu akwai sabon shirin. A madadin Dr. Ibrahim Adam Umar Disina da ma sauran waɗanda suke taimaka masa a shirin, Muhammad Sani Mu'azu ke cewa mu wuni lafiya, Allah ya kai mu wani mako.
لينا غابت مناقبنا واسود حاضرنا وأوشك.